بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا صالحا متقبلا، وفقهنا في الدين وعلمنا التأويل وارزقنا الحكمة والفرقان برحمتك يا أرحم الراحمين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A barkanmu da sake haɗuwa a wannan majalisi na majalisin Malikiya, wanda muke karanta wato littattafai na wannan mazhabi bisa ga abin da ya sawwaka na bayani da harshen Hausa a taƙaice da kuma rashin tsawaitawa. In ba a manta ba, wancan karatu da muke na farko mun yi bayani akan littafin da kuma mawallafinsa, wato littafin Izziya. Muna cikin littafin Izziya na shi wannan malami mai suna Abul Hassan Ali bin Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Yakhluf al-Maliki al-Manufi al-Misri rahimahullah, wanda bayani ya gabata akan menene wannan littafi, sannan kuma waye mawallafin wannan littafi, sannan wasu littattafai ya wallafa, da kuma bayanan malamai a kansa, kamar Sheikh Suyuti ya yi bayani yabo a gare shi da kuma nagartansa, da kuma littattafansu da wallafa suna nuni akan cikan da tumbatsansa cikin ilimi. Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rahama. To kamar da muka faɗa cewa yau za mu karanta muƙaddima na wannan littafi, amma kafin nan ya kamata na muku bayanin manhajin da za mu bi wajen wannan sharhi ɗin, kasancewan muna wato marhala ne na marhala ta 'yan koyo, wato marhala na mubtadi'in, wanda ya kiranta firamare ga masu koyon fiqhun Malikiya. Wannan damar littattafai ne ake karanta su sanannu, ƙarshen su yana karewa da risala ta Ibn Abi Zaid al-Qayrawani. Idan mutum ya yi wannan littafi, littattafai ɗin da suke jere har zuwa kan risala, to ya gama marhala ta 'yan koyo, wato marhala ta mubtadi'in. Sai a je marhala ta mutawassitun, wato ce marhala wacce mutum zai karanta Aqrabul Masalik na Dirdir da kuma wani abu daga cikin sharhinsa, ko kuma bayani akan abin da shafi haƙiƙanin shi littafi ɗin. Suna cewa ya dace ka karanta Tuhfatul Hukkam a wannan marhala ɗin. Sai kuma marhala ta ƙarshe, wato wanda idan mutum ya kai wannan marhalan to shi kenan ya kuma ƙure mazhabin Malikiya kenan ta ɓangaren abin da shafi ta'asili na mazhabi, shine Mukhtasar Khalil. To Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Kamar da muka faɗa cewa za mu bi wani abin nan manhaji ne na 'yan koyo, to za mu bi manhaji kaman haka. Abu na farko, za mu yi ƙoƙari wajen tarjaman wannan littafin da Hausa gwargwadon abin da ya sawwaka. Sa'an nan kuma za mu yi ƙoƙari wajen fito da ma'anansa, bi ma'ana ma'anan jimlolinsa, ba tare da an samu sarƙaƙiya ba, wanda ko da mutum baya jin Larabci ko kuma baya bibiyar littafin zai iya fahimtar me malamin ke nufi. Wato ba fassara ce ta baƙi da baƙi ba, za a yi kowane baƙi za ka fahimci menene ma'anansa. To amma kuma a hannu guda za kuma mu yi bayanin haƙiƙa na abin da malamin ke nufi a wannan jumla da ya ambata. Sa'an nan ba za mu tsawaita wajen yin bayani ba, abin da malamai suke kiransa a istitradi. Ba za mu yi istitradi ba, watan fita daga abin da shafi topic. Sai dai abin da ya zama tilas ko ya zama wajibi, kamar a samu matsalar da take buƙatan ɗan tsawaitawa, to wannan babu laifi mu ɗan abin nan mu ɗan istitradi a cikinta, kuma su ma ɗin ba su da yawa. Sa'an nan za mu na kafa hujja akan wasu mas'aloli, musamman mas'alolin da suke da buƙatan a kafa musu hujja, ta yadda ta yi wannan mas'alar ana ganin cewa Malikiya sun yi son zuciya ne, ko kuma ba su dalili, ko sun faɗa abin kawai a molanka ne. To za mu kawo dalilinsu saboda mai sauraro ya gane cewa ba fa sun sha shayi ne ko sun ci dumame da safe suka zo suna faɗan waɗannan abin da shafi masail ɗin ba. Sai da aka yi dogon bincike, kuma aka yi abin nan Asabar wa taqsim, aka yi tanqihul manat, Kafin nan aka fitar da waɗannan masail ɗin. A sannan wani lokaci zan iya ambatan dalili na wanda ya saba wa mazhabin Malikiya, musamman ma in ya kasance dalilinsa mai ƙarfi ne, kuma ta yiwu ma a ya kasance mun rajjaha shi, saboda abin nan shine Malikiya ɗin. Malikiya shine in dalili ya bayyana maka, kuma musamman ma ka bibi adilla ɗin, ka bibi maganganun, ka yi abin da ya shafi haɗa maganganun malamai ɗin da kuma adillansu, kowanne kaga makaminsa, to babu laifi a ciki ka zaɓa, tunda daman ga dalili kuma ga magana. Don da yawa suna faɗa cewa idan sahha al-hadith fa huwa madhhabi, cewa idan hadithi ya inganta to lalle shine mazhabina, kamar da dukansu sun faɗi wannan maganan, ko dai kai tsaye ko kuma ta ɓangaren abin da shafi indirect. Kamar yadda yake faɗa abin nan, qala Abu Hanifata al-imamu la yanbaghi liman lahu islamu akhdhun bi aqwaliya hatta tu'rada ala al-hadithi ala al-kitabi wal hadith al-murtada. Wa Malikun imamu dar al-hijra qala wa qad ashara nahwa al-hujra. Yawa yake cewa abin nan, kullu hadithin minhu dhu qabulu wa minhu mardudin siwa rasuli. Yawa, saboda haka duk sun faɗa haka. Imamu Shafi'i shi ma ya faɗa har zuwa ƙarshen baitoci ɗin. Haka Imamu Ahmad bin Hanbal, duka sun faɗi wannan magana. Har shi da Imamu Abu Hanifa yake cewa haramun ala man, cewa haramun alaikum akhdhu qawli, haramun ala man sami'a qawli an, cewa haramun ala man sami'a qawli an ya'mala bihi, fa innana basharun naqulu al-qawla al-yawm wa narji'u anhu gadan. Cewa wanda ya ji magana ta, to ya haramta a gare shi ya yi aiki da shi har sai ya san dalilinsa, saboda mu mutane ne, muna faɗan magana yau kuma gobe mu ce mun canza. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yake magana da wahayi, in huwa illa wahyun yuha. To wannan dai shine manhajin da za mu bi a cewa haramun ala man lam ya'rif dalili an ya'khudha bi qawli, shine magana Imamu Abi Hanifa. A manhajin da za mu bi wajen abin da shafi a sharhin wannan shine abin da ya gabata. To yanzu kuma insha Allah za mu karanta muqaddima na malam. Malam ce bismillahir rahmanir rahim, wato ya fara wannan littafi da bismillahir rahmanir rahim bisa ga tariqa ta malamai ta abin da shafi mawallafa gaba ɗayansu. In za su fara, sukan fara da bismillah ko kuma da alhamdulillah, koyi da abin da shafi littafin Allah. Duka surorin Alkur'ani sun fara da bismillah in ban da sura guda ɗaya, wato Suratu Bara'a. A inji Imamu Shaɗi ce litanziliha bis saifi, litanziliha bis saifi, saboda ta sauka da takwabi kan munafikai, kan makiya Allah. To saboda ka ba ta bukatan a mata bismillah. To amma duk wani abin da yake mai alfanu a cikin shari'a, duk wani abin da shari'a ta yarda da shi, ko kuma halal ne a cikin shari'a, ko musahabbi ne a shar'ance, ko kuma mawajibi ne, to in ka zo za ka yi shi ana so ka fara da bismillah. Sawa'un cin abinci ne, ko shiga bayan abin nan, ko shiga masallaci ne, ko shiga banɗaki ne, ana so ka ce bismillah. Sai ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. To haka dai bismillah, hatta yayin da mutum da ya sadu da iyalinsa ana so ya bismillah, yana tana asalin koren shedan, kamar yadda hadisi ya zo, wanda ko da shike hanyoyinsa sun zo cewa ba hadithi ne ingantacce ba, to amma dai yana da hanyoyi da yawa. Za a iya cewa yasluhu lil ihtijaj, cewa kullu amrin dhi bal la yabda'u fiha bi bismillah fa huwa ajdham, ko kuma fa huwa aqta, cewa duk wani al'amari wanda shari'a ta yadda da shi a yi shi, ko dai ta ɓangaren halalci ko abin da shafi wajibanci ko musahabbanci, to idan mutum zai zo ya yi shi, to ana so ya ce bismillah. Idan mutum bai yi bismillah ba, to wannan al'amari yana zama mai yankakken, mai nakasashen, mai tawayyan albarka. To saboda haka bismillah ana so mutum ya fara da shi. To shi yasa malam ya fara. Faɗan bismillah shine muna fara wannan al'amari. In karatu ne, ka ce muna fara karatun nan da sunan Allah, saboda babu abin da ya kai sunan Allah girma, sunan Allah daraja, kuma Allahu ɗin nan shine sunan da babu kamansa. Duk wani suna yana bi masa ne, hatta cikin sunan Allah gaba ɗaya, to suna bin abin da shafi sunan Allahu ne. Shi yasa duk sanda aka ce Allahu, to da ku samu cewa sifanta shi ake yi, ba shi yake sifantawa ba. Shi yasa bismillahi sai aka sifanta Allah din, sai ce Ar-Rahmani, sai aka ce Ar-Rahim.
Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'min al-muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. To wannan duk yana siffanta Allah ne. To shine Allah, ismul jalala kenan, lafzul jalala, wanda wasu na ganin ma shine ismullahi al-a'zam. Ar-Rahman shine mai cikar rahama, rahama yalwatacciya wacce ta yalwaci sammai da ƙasai, ta yalwaci kowa da kowa. Wa rahmati wasi'at kulla shay. Ko kuma rahama wacce take abin da ya shafi rahama, aka ce Ar-Rahman, ka iya cewa rahama da ta game kowa da kowa. Ar-Rahim kuma rahama wacce ta keɓanci muminai a lahira. Ko kuma Ar-Rahman sifantuwan Allah ɗin da cewa shi Ar-Rahman ne, mai cikakken rahama ne. Ar-Rahim kuma shine kasantuwan Allah ɗin yana isar da rahama zuwa ga bayinsa. Kowanne ka ɗauka malamai sun faɗa, wanda Ibn Qayyim ya rajjaha shine abin da shafi Ar-Rahman shine sifantuwan Allah da rahama ɗin, Ar-Rahim kuma shine abin da shafi isar da rahama ɗin zuwa ga bayi, domin gujewa wa faɗawa cikin ayan da Allah ke cewa inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Kaga la ra'ufun kuma rahim. To in ka ce keɓantacciyar rahama, kaman ka ce banda wasu mutanen kenan, alhali kuma Allah ya ce bin nasi, ga dukkan mutane. Sai dai kuma za ka iya cewa ana nufin bin nas bi ma'ana mutane sanannu wanda su ne mumini, za su iya sai ya zama cewa wa kana bil mu'minina rahima, sai ya zama rahamansa keɓantacciya ga bayin Allah ne mumini. Mala ce alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu ma'ananta shine wasfu aljamili ko kuma wasful mahmudi bil jamali ma'a hubbihi wa tabjilihi wa ta'zimi. Shine ka siffanta wanda kake gode masa din da asalin abu mai kyau tare da girmama shi da kuma abin da ya shafi soyayyansa ta haƙiƙa ne a cikin zuciya. Saboda haka yayin da ka ce alhamdulillah, ka ji girman Allah a cikin zuciyarka, ka ji asalin cewa lalle ba wanda kake so fiye da Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. To dukkan godiya gaba ɗayansu, da farkonsu da ƙarshensu, dukansu wa Allah ne shi kaɗansa. Rabbil alamin, wanda yake shine ubangijin bayi. Al'alamin su ne talikai. Duk wani wanda ba Allah ba sunan shi taliki. Mala'iku duk sunansu, dukkansu talikai ne. Hakan nan manzanni, hakan nan abin da ya shafi sauran dabbobi da sauransu. Duk wani abin da ba Allah ba ya shiga cikin taliki. Malaka cewa wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, cewa kuma ina shaidawa, ina tabbatarwa, shine uqirru wa a'tarifu an la ilaha illallah, ina mai tabbatarwa a cikin ƙoƙon zuciyata, a tsakiyar zuciyata, kan cewa babu wani abin bauta bisa cancanta sai Allah shi kaɗansa. Bisa cancanta, malamai suka ce labudda a ƙaddara wannan, saboda la nafiya lil jins tana da labarinta, amma da yawa ba ambatan labarin. Kamar a zo a ce maka man fil baiti, sai ka ce la ahada. Man fil baiti, sai ka ce la ahada. Waye a cikin gidan? Ka ce a'a, ba kowa. To akwai labarin baka ambata ba, shine la ahada mawjudun, la ahada mawjudun. To da ka ce la ilaha, ba wani abin bauta illallah, to ina labarin la nafiya din? Tun daga sunanta nan la ilaha ko? To ina kuma labarinta? To an shafe shi. Menene takdirin sa? Shine haqqun. Ina muka samu wannan takdirin? Shine zalika bi anna Allaha huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allaha huwa al-aliyyul kabir. Saboda haka kenan kaddarawansa shine haqqun, cewa ba wani abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai Allah subhanahu wataala shi kaɗansa, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, la fi mulkihi wala fi asma'ihi wala fi sifatihi. Shi kaɗansa ne cikin sunayensa da cikin siffofinsa da cikin ayyukansa. Haka bautansa shi kaɗansa za a bauta masa subhanahu wa ta'ala. Yana cewa lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, hal ta'lamu lahu samiyya, wa fala taj'alu lillahi andadan antum ta'lamun. Duk wannan ayoyi ne suke nuna cewa lalle ba wani tsara ko mai takwara ko kuma mai suna ko mai sifa irin ta Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala kamar yadda babu kamansa, to haka sifofinsa ma babu mai kama da nashi, hakan nan sunansa ma ba mai kama da nashi subhanahu wataala. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ina shaidawa a cikin ƙoƙon zuciyata kan cewa babu a wanda zan bi shi Bisa ga bautawa Allah ɗin nan sai Muhammad. Wannan Muhammad sunansa kenan, wanda baffansa Abdul Muttalib, afuwan, kakansa Abdul Muttalib shine ya sanya masa wannan suna. Sai kuma a sunan gashi yayi saboda ya zama Muhammad din, ya zama mai albarka, sai ya zama mai albarka. Allah subhanahu wataala ya bashi manzanci, ya bashi annabta. Nubbi biqra wa ursila bil muddathir. An bashi annabta lokacin da aka saukar masa da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, sannan aka bashi manzanci lokacin da aka saukar masa da ya ayyuhal muddathir qum fa anzir. To Muhammad abduhu, bawan Allah ne. Allah sai ya kira shi da bawansa a mafiya kyawun wurare, mafiya darajan wurare guda uku a cikin Alkur'ani. Ko dai ka ce lokacin da za a bashi Isra'i, da zai je Isra'i da Mi'raji, wannan daraja ce mai girma, domin ya je gurin da mala'ika Jibrilu ma bai je ba. To a wannan Isra'i da Mi'raji mai Allah ya kira shi da shi shine subhanallazi asra bi abdihi laylan, cewa bawan Allah da shi aka tafi wannan Isra'i da Miraji. Sai kira shi da abdihi, bai ce da rasulihi ko kuma nabiyihi ba, sai ce abdihi, saboda a girman sunan da darajansa, a ce kai bawan Allah ne abu ne mai daɗi. Sai yake cewa kamar yadda shi wannan yake faɗa, Ibn al-Arabi yana cewa, yake cewa wakittu bi akhmasi ata'u thurayya dukhuli wa mimma zadani sharafan wa maina wakittu bi akhmasi ata'u thurayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an arsalta ahmadani nabiyya. Cewa abin da yake sanya in shiga cikin farin ciki da jin daɗi shine ina tuna cewa Allah subhanahu wataala ce ya ibadi, to ni ma ina cikin ya ibadi ɗin nan. To wannan sai ya ce abin da yake ƙara masa jin daɗi kenan, cewa yana cikin bayin Allah. Sa'an nan kuma in aka ce Muhammad Rasulullah, sai ya cewa ya shiga cikin wannan, ya ce wannan shi ma yana masa daɗi. To saboda haka wannan ba ƙaramin daraja ba ce. Hakan na lokacin da ya saukar masa da Alkur'ani, daraja ta mai girma, sai ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba, cewa Allah godiya ta tabbata gare shi wanda ya saukar da Alkur'ani wa bawansa ɗin nan. Hakan nan lokacin sallah, a ce ga kana a gaban Allah kana bauta masa subhanahu wataala, kana ganawa da shi subhanahu wataala, wuri ne mai daraja. Sai Allah ya ambace shi da abdihi, cewa wa annahu lamma qama Abdullah, cewa lokacin da bawa mun nan ya tsaya a gaban mu yana bauta mana. To duk wannan yana nuna cewa lallai siffanta annabi da abduhu lallai daraja ce mai girma, ba karama ba. Sai ke cewa wa rasuluhu, cewa abduhu wa rasuluhu, cewa bawansa ne kuma manzansa ne, bi ma'ana Abdul la yu'bad wa rasulul la yukazzab, cewa shi annabi ne ba a ƙaryata shi, manzo ne ba a ƙaryata shi, bawa ne ba a bauta masa. Ba za ka bauta masa ba, to hakan nan kuma ba za ka ƙaryata shi ba. Ka haɗa masa waɗannan abubuwa guda biyu wanda Allah ya haɗa masa shi domin ya girmama shi, domin sharrafahu Allahu bil ubudiyya wa sharrafahu aidan bil risala. Allah ya asalin ɗaukaka shi da ubudiyya da kuma risala. To wannan haka za ka haɗa. Malamai suna cewa a bambanci tsakanin rasul da kuma nabi akwai bambance-bambance a tsakaninsu. Wasu sun ce abu ne ɗaya, amma wanda ya ce abu ɗaya ne za a ce wato maganarsa tana da rauni, saboda faɗin Allah da yake cewa abin da ya shafi wa ma arsalna min rasulin wala nabi. Kaga wa ma arsalna min rasulin wala nabi, inda manzo da annabi abu ɗaya ne, da ba haɗa su da wal ataf ba, domin tadullu alal mughayara. Hakan nan wasu suna cewa manzo shine wanda Allah ya aiko shi da asalin shari'a, kuma ya umarce shi da ya isar zuwa ga mutane. Yayin da wasu suke cewa shi kuma annabi shine wanda aka aiko shi da shari'a amma ba a ce ya isar zuwa ga mutane ba. To kaga wannan shi ma za mu iya cewa magana tana da ɗan rauni, wa in kana ta shahara sosai a gurin malaman Malikiya da sauran malamai ma. To amma dai akwai magana da tafi ta kyawu, saboda wannan aya da muka karanta, wa ma arsalna min rasulin wala nabiyyin, wa ma arsalna, dukkan su an aike su. To dan aika kuma wani irin aika ne za a aike ka da shi amma kuma baka isar da shi ba? Idan mutum aka ba shi aika bai isar da aikan ba, kamar ya ɓoye saƙo ne. Wanda ya ɓoye saƙo kuma lallai mun san yayi laifi. To annabawa kuma su ba haka suke kamar mu masu yin laifi ba. An fahimta ko?
Suna laifi amma ba irin laifin da muke ba. Su suna laifi amma suna wannan laifin za a fadakar da su kuma za su gyara. Amma mu kuma haga ba mu da wannan abin lasisi din, mutum zai iya laifi ya mutu akan wannan laifi din ma. Allah ya ga dama ya fiye masa, ya ga dama kuma masa azaba akan haka. Allah ya gafarta mana. To amma dai abin da ya fi dacewa shine a ce manzo shine wanda aka aiko shi da shari'a sabuwa fil ya isar zuwa ga mutane, aka umarce shi da isar zuwa ga mutane. Shi kuma annabi shine wanda aka umarce shi ko aka aike shi zuwa ga shari'ar wanda ya gabace shi cikin manzanni domin ya jaddada ta, ya tabbatar da ita, ya asalin karantar da mutane ita. To wannan in ka ɗauki ayoyi da yawa za su goya maka baya, da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa za su goya maka baya, kamar da Annabi ke cewa kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya, cewa su a annabawan banu Isra'il wanda suke musu jagora su ne annabawa. To su waye banu Isra'ila? Su ne mutanen Annabi Musa, kuma shi annabi ne manzo, saboda duk wani annabi manzo ne, a duk wani manzo annabi ne, amma ba kowane annabi ne manzo ba. Kenan shi annabi shi a amu minar rasul. Saboda haka kenan shi Annabi Musa akwai annabawa daban-daban a ƙarshen sa, kamar su Annabi Dawud, kamar su abin da shafi Annabi Suleiman da makamantansu. To duk wannan haka sun zo a ƙarƙashin abin da shafi Annabi Musa ne, amma kuma ba manzanni ba ne. Amma kamar su Annabi Nuh, kamar su Annabi Salih, dukansu manzanni ne, sun zo a cikin Alkur'ani mai girma. Na'am. Sai ke cewa wa ala sa'iril anbiya wal mursalin. Sannan kuma har yanzu ina tabbatarwa cewa kuma ina salati zuwa ga sauran annabawa wal mursalin da kuma manzanni. Al anbiya wal mursalin, kamar da bayani ya gabata cewa annabi shine namiji. Wa ma arsalna min rasulin, wa ma arsalna min rasul, wa ma arsalna min qablika illa rijalan. Cewa namiji kuma ba a abin da ya shafi musulmi, sannan kuma ɗa ba bawa ba, sannan aka ba shi shari'a aka ce isar zuwa ga mutane. Shi kuma annabi ya zo ya jaddada wannan shari'a ta wannan manzo ɗin. To malam ya ce ina salati zuwa gare su gaba ɗaya. Wa ali kullin wa tabi'in, kuma sa'an nan ina salati zuwa ga iyalan waɗannan manzanni ɗin dukansu gaba ɗaya, wa tabi'in, da kuma abin da ya shafi tabi'ai ma ina salati zuwa gare su da salami gaba ɗaya. Lahum bi ihsan, wa tabi'ina lahum bi ihsan, da wanda suka musu biyayya bisa ga kyautatawa ila yawmiddin, har zuwa ranar alkiyama. To wannan dukansu ina musu salati, ina musu salami. Malamai suka ce wajibi ne ka yi salati wa annabi a rayuwarka sau ɗaya. Haka salami ma wajibi ne ka masa rayuwarka sau ɗaya, amma gwargwadon shauƙinka da sonsa shine gwargwadon asalin yawa ambatanka da yabansa da kuma yawan masa salati. Saboda haka alamar son annabi shine an ambace shi da aka ce sallallahu alaihi wasallam, kamar zo cikin hadisi al-bakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alaihi. Amma ba'du, malai ce bayan haka, fa yaqulu al-abdu al-faqir ila Allah ta'ala, cewa bawan nan al-faqir, matalaucin nan, wato mai tsananin bukatuwa zuwa ga Allah nan, Abul Hasan, wanda ake masa alkunya da Abul Hasan Aliyul Maliki, wato wanda aka san shi da wannan suna Aliyul Maliki Ash-Shadhili, wanda yake Bashadhili, ghafara Allahu lahu wa liwalidayhi, Allah ya masa gafara shi da iyayensa, ko ka ce wali walidaihi ko wali walidihi, cewa tare da asalin iyayensa har da kakannu ma duk sun shiga ciki kenan, ka ce wali walidihi, wa mashayikhihi, da malamansa, wa ikhwanihi, da kuma abin da shafi yan uwansa, wa sa'iri ahlus sunnatul muhammadiyya, da sauran ahlus sunna masu bin asalin abin da shafi sunna ta muhammadiyya, to dukan su yana musu salati da salami. Malam ya da ya gama wannan sai ce fa hadhihi muqaddimatun, ce wannan wata muqaddima ce zan gabatar da ita fi masaila, cikin waɗansu mas'aloli, min al-ibadat, daga cikin abin da ya shafi ibadodi, cewa ba masail ne akan aƙida ko luga ba, akan abin da shafi ibada ne. Akwai ibadat, to ibadat domin shi fiqhu ana kasa shi kashi biyu, akwai al-ibadat, akwai al-mu'amalat. Ko kuma ka kasa shi kashi uku, ka ce al-ibadat wal mu'amalat wal jinayat, ko kuma kasa shi kashi huɗu, ka ce aljinayat wa fiqhul usra wal mu'amalat wal jinayat, ko wani wanda ba wannan ba. To saboda haka shi malam sai ce wannan littafi zai magana ne akan mene? Waɗansu mas'aloli min al ibadat, daga cikin yanda ake bauta wa Allah subhanahu wataala. Aka ce ibadat shine tun daga tsarki, aka ce tsarki irin su alwala, su wanka da makamantansu sun shiga ciki. Haka na abin da shafi a sallah, zakka, azumi, hajji, waɗannan su ake kiransu ibadat. To malam da zai yi magana sai ce wa ghairi zalika, da ma abin da ba ibadat ba kamar mu'amalat kenan. Da yau malam zai bayani har da wani ɓangare na mu'amalat din. Ce wa ghairi zalika, da makamancin haka, amma bisa ga wani mazhaba, shi ala mazhabil imami Malik bin Anas, bisa ga mazhabin babban malamin nan wanda yake malamin malamai, wanda ya shekara asalin 20 a garin Annabi, a cikin masallacin Annabi yana karanta da littafin sa Muwatta, wanda har Imamu Shafi'i yake ce ma tahta adimi sama kitabun asahhu min al-Muwatta, cewa babu wani abin da sama ta lulluɓe shi, wato ba wani abu a duniya wanda yake littafin Muwatta inganci, tun kafin Imam al-Bukhari da Muslim kenan su yi littafin su Sahihu al-Bukhari da Sahih Muslim. Saboda haka littafi ne gangariya sosai, bi ma'ana taqabbalahu al-umma bil qabul. Sai ke cewa Ibn Anas wanda shi rahimahullah ko radiyallahu anhu, ko ne ka faɗa yayi, ta'ala radiyallahu ta'ala, radiyallahu ta'ala anhu, ce na yi wannan littafi ne liyantafi bihi ko liyantafi biha alwildan, saboda yara ƙanana suna ɗaukan ilimi a cikinsa, ana koyar da su yadda za su bauta wa Allah, su amfana da wannan littafi. Wa nahwuhum, ko ma wanda suke ba yaran ba amma sun girma ba su koyi ilimin ba, to su ma dai ina so su amfana da shi, insha Allahu ta'ala, in Allah ya so. Dama haka ake so, duk wani abu da za ka yi shi nan gaba to ana so ka ce insha Allah. Sai ke cewa lakhastuha min kitabi al-musamma, cewa na tsamo wannan littafi nawa min kitabi al-musamma bi, cewa daga cikin littafi na wanda ake kiransa da Umdatu Salik ala mazhabil Imam Malik, cewa sunan shi Umdatu Salik, wanda shi ma ya yi shi ne bisa ga mazhabin al-Imam Malik rahimahullah fil ibadat, a ɓangaren ibadat, wa gairi zalika, da makamancin ibadat ɗin ko wani ibadat ɗin kamar mu'amalar da makamantansu. Wa sammaituha, na sanya ma wannan littafi suna bi da al-muqaddimatul iziyya lil jama'atil azhariyya, cewa sunan littafin kenan al-muqaddimatul iziyya, cewa muqaddima ce da aka gabatar da ita kuma al-izziya ce, cewa wanda ya karanta littafin da ya samu ɗaukaka, domin al'izzu shine ɗaukaka. To idan mutum ya karanta littafin ana tsammanin zai samu ɗaukaka. Ko kuma ka ce wannan al-muqaddima al-izziya nisba ne zuwa ga wani guri al-izzi, sai aka ce masa al-izziya, ko nisba zuwa ga wannan gurin da ya rubuta littafin. Suna ce wata ƙaramar kasuwa ne a Masar, aka yi nisba zuwa gare ta, Suwaiqatun Saghira, wata ƙaramar kasuwa ce a Masar. Ko kuma ka ce a'a, ana nufin ɗaukaka ne, cewa idan ka karanta littafin nan ka fahimce shi da ka samu ɗaukaka, li'anna al-ilma yarfa'u al-insan idza absarta sahbaka fi sama'in qad irtafa'u alayka wa qad safulta faraji'ha wada anka al-huwaina fama bil butu'i tudriku ma talabta. Idan ka samu ilimi to kana ɗaukaka ne. Yarfa'u baitan la imada lahu wal jahlu yahdimu baital izzi wal ƙarami. To haka shi ilimi yake, idan ka same shi yana ɗaukaka ka, yana baka daraja. To ya ce wannan littafin al-muqaddima ce ta izziya mai ɗaukaka mutum, ko kuma wanda ake nasabta ta ga wannan guri mai suna al-izz. Lil jama'at al-azhariyya, kuma na yi ta ne ma wanda suke garin Azhar, wato wannan guri sananne wanda aka fi, wato Jami'atul Azhar, wacce aka ce ta jima ƙwarai da gaske, ta ce aqdamul jami'at al-islamiyya, wato Jami'atul Azhar, Ta fitar da malamai manya-manya. To a wannan guri din ya ce yayi ne ma mutanen wannan guri din, cewa yayi ne ga mutanen wannan gurin. To shine sai ya asalin kasa littafin kuma babi babi har babi 11, ce mustamilatan ala 11 baban. Wannan littafin ya ƙunshi babuka ɗai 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 har guda 11. Aka ce babi shine ambaci waɗansu masail waɗanda suke kama da juna a guri guda. A ƙarƙashin babi akwai fasali, shi kuma fasali sai a kamo waɗansu masail wanda suke iri ɗaya, a wato kamancece ne su ɗin ya fi na wani fasali ɗin. Ta yi duk abu ɗaya ne. Misali kamar tsarki, aka ce tsarki, to za a ce wanka, za a ce taimama, to wannan duk babi ɗaya ne. Aka ce sallah, za a ce wutiri, za a ce abin da shafi sallan janaza, za a ce sallan abin da shafi roƙon ruwa. To duk wannan kaga duk abu ɗaya ne, amma kowanne kuma za ka bashi fasalinsa. Ce faslun fi salatil jama'a, faslun fi salatil al-istisqa da makamantansu. To da ce fasali. To babi kuma ya ƙunshi abu ne mai girma, a ƙarƙashinsa akwai fasali, ƙarƙashin fasali kuma akwai almasail, wanda kuma kafin babi kuma ana iya samun kitab, a ce kitabul kaza, sai a faɗi babuka ƙarƙashinsa, sai a faɗi fasal ƙarƙashinsa, sai a faɗi abin da ya shafi a masail ko kuma nukat ƙarƙashinsa. A abin nan kashe-kashen da ake kuma na ilimi na rubutu na ilimi na zamani, to shi kuma an kara da wasu abubuwa ma, cewa karan farko da aka ce babu, babu ko kuma abuwabu kaza, al'abuwab da aka fara ambato kenan. Sannan sai ka ce alfusul, faslu, faslun fi kaza, faslun fi kaza. Baya ganin kuma sai ka ce al-mabhath, ce mabhath, al-mabhath kaza, al-mabhath al-awwal kaza wa kaza. Daga nan kuma sai ka ambaci al-matlab, al-matlab al-awwal, al-matlab al-thani, har zuwa ka gama shi. Daga nan kuma sai ka kawo al-masail, sai kuma dai abin da ya sauwaka. To wannan dai shine kashe-kashe. Ana yin haka din ne saboda a sanya maka shauki yayin da kake karanta littafi, maimakon an baka abin a cakuɗe, to amma aka kakkasa maka shi. In ka gama alfasul awwal zaka ji daɗi. Kamar mutum ne ya je makaranta a ce to yanzu ya fara karatun nan shekara 6 a aji ɗaya dai dinga zama. Amma yayin da aka ce masa yau in ka gama aji ɗaya to zaka fita ka je aji na biyu, har ma a ce za a ɗan yi biki an gama aji ɗaya, a ɗan yi walima, sai mutum ya ji daɗi ya samu nishaɗi. To hakan na aka baka abin kashi kashi, abin shafi fasali fasali, babi babi, to zaka ji abin yana shiga ƙwarai da gaske. A wannan dai shine haka. Ko da Qur'ani man ka duba cewa surori surori, to shi ma domin su baka wannan nishaɗi din ne. Inda Allah subhanahu wataala ya ga dama da sai ya bashi kawai hakan nan ba tare da an yi shi sura sura ba, amma saboda dai a baka dama ka amfana da shi, sai Allah ya faffasale shi, ya yi bayanin sa dalla dalla, sura sura, aya aya, har da ma auqaf, waqafi, saboda ma'anan ya fito fili. To wannan hanya ce mai kyau yayin da kake so ka isar da sako zuwa ga mutane, to ya kamata ka kasa shi babi.